Ko kun san cewa yanzu haka an samu annobar cholera a Najeriya? Maganar da nake muku a yanzu, mutane kusan 30 sun rasa rayukansu ta dalilin wannan annobar. Kafin ku yi nisa cikin bidiyon nan, ku taimaka ku yi reposting bidiyon nan, sa'annan ku yi sharing ma iya adadin mutanen da duk za ku iya saboda su ma su ji. Allah ya bada ikon yi. So abin da ya kamata mu sani shine cholera dai cuta ce da ake iya samu ta hanyar shan contaminated ruwa, wato ruwa mara tsafta, ruwan da ba masu kyau ba. So kuma idan mutum ya samu wannan cholera, zai iya yaryaɗa shi ne, mutane za su iya kamuwa da shi ne ta fecal oral route. Idan aka ce fecal oral route, ta hanyar cin kashin wanda yake ɗauke da cholera. Yawa wasu za su ce, ya za a yi ka ci kashin wani? To za ka ci kashin ne baka san ka ci ba. So abubuwan da ya kamata mu yi mu kiyaye waɗanda za su taimaka mana su kare mu daga kamuwa da wannan cutar sun haɗa da: na ɗaya, shan tsaftataccen ruwa. Idan ma ruwan famfo za ka sha, ka tabbatar ka tafasa ruwan kafin ka sha. Cholera dai cuta ne ba na wasa ba. Ko ba mu sani ba, muna jin ana faɗin irin illan da yake yi ma mutum, da kuma in aka samu irin wannan annoban, iya adadin mutanen da suke rasa rayukansu. So Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. On our own part ya kamata mu yi iya yin mu, sai Allah ya cika mana saura. Kamar yadda na gaya muku, abu na farko shine ka tabbatar kana sha tsaftataccen ruwa. To idan ruwan famfo kake sha, ka tabbatar ka tafasa ruwan kafin ka sha. Abu na biyu shine abinci. Idan zaka ci abinci, ka tabbatar abincin da ake dafawa ne, ka dafa shi da kyau kafin ka ci. Abu na uku shine idan abin da zaka ci ba abin da ake dafawa bane, kamar su fruit, sai ka tabbatar ka wanke su da ruwa tsaftatacce kafin ka ci. Abu na huɗu, wanke hannu. Wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci gurin taimakawa mutum ya kare shi, ya hana shi kamuwa da cutar cholera. Wanke hannu yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka ku tabbatar kuna yawan wanke hannayenku da sabulu kuma under running water. Aka ce running water kamar ka tara ƙasan famfo ko kuma wani ya dinga zubo ma ruwa, kana wanke hannu da sabulu, ruwan yana sauka ƙasa. Abu na gaba, for now ku yi avoiding shan all those soɓo, kunun aya and whatsoever da ake sayarwa, saboda baka san yadda aka yi su ba, baka san ruwan da aka yi amfani da su ba, sa'annan kuma waɗanda suke yi baka san ko su ko kuma wasu around them suna ɗauke da cutar cholera ba. For now sai ku taƙaita. Abu na gaba da zai taimaka ma, ya taimaka min, ya taimaka ma duk wani wanda kake tare da shi shine ku yi reposting bidiyon nan. Duk wanda ya kalli bidiyon nan ya taimaka ya reposting bidiyon nan saboda ya kai ma mutane da yawa su san abubuwan da za su yi domin su kare kansu daga kamuwa daga wannan cutar. Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu. Waɗanda suka riga suka kamu da shi, Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya kare mu. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya sa mu dace.